Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Cikakkiyar Mace na marubuciya Real Rashida Bature, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don samun labaranmu a kan lokaci. Tashi zaune na yi tare da sauko da ƙafafuwa na ƙasa. Na ce, "To mu je." A falon muka iske Mom zaune tana jiran fitowar mu. Gurinta na nufa na zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon, na ce, "Sannu Mom da aiki." Ta ce, "Yauwa daughter, an tashi kenan." Na ce, "I." Ta ce, "To ga abinci can na shirya miki, ki je ki samu ki ci wani abu." Tashi na yi na nufi kan dining ɗin. Tasowa Mom ta yi ita ma tana bubbuɗe kulolin, ta ce, "Wanne kike so? Na ga kina barci ne. Da na tambayi abin da kike so." Shiru na yi ina bin abincin gun da kallo, har idona ya tsaya a kan sinasir, sai kuma gyaɗa dafaffiya. Kulan sinasir ɗin na ɗauko zan zuba, Mom ta yi sauri ta karɓa ta ce, "No, bar shi zan zuba miki. Fata na ki samu ki ci ko za ki ji ƙarfin jikinki." Na ci sosai kuwa, don sinasir ɗin da miyar yakuwan ya min daɗi sosai. Na kusa cinyewa na ga an turo ƙofar falon. Kai na ɗaga don ganin mai shigowa, idonmu ne suka sarƙe da na juna. Murmushi na masa tare da sauke kaina na ci gaba da cin abinci na. Gurin Mom ya je ya kama hannunta ya ce, "Mom, ashe ke kika riƙe ta? Na je ina ta cikiyarta." Baki ta kama ta ce, "Cap, lallai Amjad baka da ta ido. Matarka ne dan baka gani ba kake ta cikiyarta har ma kake gaya min? To ga ta can, kar ka kai cikiyar gidan rediyo." Dariya yayi ya ce, "Ai Mom, na kusa kaiwa kuwa." Dungurin kanshi ta yi tare da miƙewa ta yi ciki. Shi kuma ya nufo kan dining ɗin, rungumo ni ya yi tare da manna min kiss a goshina. Sannan ya ja kujera ya zauna yana dudduba abin da yake gurin, sannan ya duban ya ce, "Yau kuma nan kika tare aka bar ni a can?" Gira na ɗaga mishi don har yanzu ban jin daɗin jikina. "Me yasa da zaki zo baki taho da wayarki ba? Nake ta kiran ki ban same ki ba. Sai dai tayi ta ringing ba amsa." "Sorry, mantawa nai ni, sai yanzu ma na tuna da na bar wayar a can." Duban shi ne na ce, "Wanne zan zuba maka?" Yamutsa fuska yayi ya ce, "Ba ni abin da kika ce." Zuba masa na yi, sannan na janyo robar dafaffiyar gyaɗa na fara ci a hankali. Yana ci yana kallo na. A haka Mom ta sauko ta same mu ta ce, "Amma dai ba daughter ba ne ta yi saving naka ba?" Kallon mamaki ya bi Mom da shi ya ce, "Mom, ita ce, wani abin ne?" "I, wani abin ne. Dan ba ta da lafiya ne, shine kai don rashin tausayi ka sa ta ta zuba maka bayan barinta da kai tsawon kusan sati da yunwa." Baki ya buɗe ya ce, "Mom, yunwa kuma?" Yana yi yana kallo na. Sunkuyar da kai na yi ya ce, "Mom, ita ta ce na bar ta da yunwa?" "Ba ita ta ce ba, amma son, kwana nawa tana son cin abu bata samu ba, kuma kana sane ba ta cin abincin kirki. Ka zuba mata ido ka bar ta har yunwa ya mata kamu. Neman faɗuwa take yi fa da ta zo gidan nan, don ma ta yi tunanin zuwa ta nema da kanta." Goge bakin shi yayi tare da tashi daga yanda yake. Ya dawo kusa da ni ya janyo kujera tare da kama hannuna ya ce, "Mom, me yasa ba a kira ni ba? Kuma ni ma tun safe nake kiran wayarta ban samun ta." Dakton gidan ya kira a wayar shi, sannan ya kama hannuna muka koma kan kujera. Mom tana biye da mu. Ta ce, "Son, ga wannan hoton ka ɗauka ka tura ma Zuwaira, zan dai sanya data ma wayata yau ni ma na huta." Ƙanwarta kenan da take Kano. Karɓa yayi ya ce, "Gaskiya Mom ki sa kam, don Mom Zuwaira akwai jidali, wataran fa ina gurin aiki sai ta ce wai na nuna miki abu a lokacin, sai na ce mata baki kusa, wataran ta ce wai na bada wayar a kawo miki ki gani. To kar ka damu min ƴar uwa, kuma ta isa da kai ne shi yasa." "To amma Mom, dan ta isa da ni sai tana damuna." "Oh son, Allah ya shirya min kai." Karɓa yayi tare da ɗaukar hoto a wayar shi. Sannan ya buɗe datan don ya tura mata. Saƙo ne ya shigo wayar shi wanda bai san me lambar ba. Kamar zai share sai kuma ya buɗe saƙon, miƙewa yayi yana mai haɗa zufa.
Duk da AC'n da ke falon yana aiki, bai hana shi yin zufa ba. Take yanayin shi ya sauya. Wani irin sarawa kanshi yayi tare da girgiza kanshi. Mom ne ta dube shi don ganin yanayinsa ya canja lokaci ɗaya. Ga zaburan da yayi, "Son, lafiyarka kuwa?" Dafe kanshi yayi tare da tsira ma Kubra ido. Mom ne ta zo kusa da shi ta kama hannun shi ta zaunar da shi. "Son, ka nutsu ka gaya min me ke faruwa. Duk ka tashi hankalinmu." Ɗago idon shi da suka rine yayi yana cizon bakin shi, ya kasa cewa komai. Ni kam gaba ɗaya na shiga tashin hankali ganin yadda lokaci ɗaya Amjad ya birkice, sai zufa kawai yake. Ruwa Mom ta ce na miƙo mishi a firij. Jikina a sanyaye na je na ɗauko mai ɗan sanyi na kawo. Na buɗe bakin goran na tsiyaya a cup na miƙa mishi. Bai karɓa. Mom ne ta karɓa ta kafa mishi cup ɗin a bakin shi. Take ya buɗe bakin ya shanye cup ɗin. Mom ta miƙo min, na sake zuba ruwan a ciki na miƙa mata. Shi ma ta sai shanye, sannan ya dubi Mom kamar zai yi magana, sai kuma ya girgiza kanshi tare da datse haƙoran shi. Shafa bayan shi Mom ta yi ta ce, "Relax son, ka bi komai a hankali, ka nutsu ka min bayani. Yaushe Kubra ta zo nan yau, Mom? Wani abin ne, son?" Mom ta buƙaci ƙarin bayani. "No Mom, yaushe ta zo nan yau?" Ta zo nan da safe misalin 8, ina ga ko da minti 5 ne ko 10. Tun lokacin kuma bata sake fita ko ina ba. Kai ya kaɗa tare da dunƙule hannun shi, "Wallahi Mom, ba zan yafe wa duk wanda ya min abin ba. Duk wanda na kama yana da hannu a cikin wannan abin ba zan ƙyale shi ba. Zan yi masa hukunci mai tsanani. Ka min bayani, ka tasa ni gaba kana ta surutun da ban gane ba. Wai me yake faruwa ne kam?" Wayar ya miƙa mata, karɓa Mom ta yi tana duba, zara ido na ga Mom ta yi. Ta ɗago kanta tana kallo na, sannan ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin abu ne haka mara kyan gani?" Gabana ne na ji ya faɗi ganin yanayin Mom ita ma. Take na ji hankalina ya tashi. Shin wani abu aka ce na yi har ya sanya su a wannan tashin hankali? Ina zaune a gun, amma da ka duban za ka gane ina cikin tashin hankali. Tasowa na yi daga gurin da nake zaune na ƙarasa kusa da Mom. Wayar da ke hannunta na karɓa don ganin abin da ya tashi hankalinsu. Ido na fitar waje nima don ganin hotona da wani namiji. Hoton farko yana riƙe da hannuna, sai na biyu ya ranƙwafo alamar zai yi kissing ɗina. Sai na uku kuma ya rungumo ni. Sai na gaba kuma ina kwance a jikin shi muna murmushi. Wani irin sarawa kaina ya yi tare da faɗuwar gaba mai ƙarfin gaske. Dafa cikina na yi wanda na ji ya murɗa min. Kamo ni Mom ta yi ta ce, "Kwantar da hankalinki. Kar ki ji ma kanki ciwo." Hawaye ne ya zubo min tare da kuka mai ƙarfi da ya kubce min. Ina yi ina riƙe da cikina. Mom bata hana ni ba na yi kuka na sosai tare da tsine ma duk wanda ya min wannan sharrin. Duban Amjad na yi tare da ƙarasawa kusa da shi na durƙusa a gaban shi. Gwiwata tana ƙasa na ce, "Trust me Amjad, wallahi tallahi ba ni ba ce. Kar ka yarda da abin da suka turo ma, sharri ne suke min." Ina kuka ina maganar don na shiga ruɗani. Kai ya ɗaga min don ba zai iya cewa komai ba. Ganin kukan da nake yi ne Mom ta miƙar da ni tsaye ta ce, "It's okay daughter, kar ki ja ma kanki wani ciwo. Zan sa a yi bincike don ganin an gano gaskiyar lamarin. In ma wani ne ya yi hakan duk za mu gano." Kau da kanshi Amjad ya yi ya ce, "Mom, ai gaskiya kam a bayyane take." Wani irin razana na yi don jin abin da ya ce. Take na sake shiga wani hali, kukana ya ƙaru. "Me kake nufi son?" Mom tana mai duban Amjad. "Mom, na yarda da Kubra, ko ba aure na a kanta ba za ta aikata haka ba. Kuma abin da za ki lura, yau aka ɗauki wannan pics ɗin, domin nan ni da Kubra ne, tana ganin motar da na siyo mata. Kuma duk yanda muka yi ne kafin na fita aka yi amfani da shi. Aka cire ni aka sanya wani. Abin da zai daɗa sawa na gaskata Kubra, kayan jikinta yau ta fara sanyawa. Domin jiya da zan dawo na taho mata da shi. Kuma time ɗin da na fita ita kuma ta zo. Kin ga kenan bai ci a ce da fita na har ta je ta haɗu da wani ba, kuma ta zo nan. Kin ga kuwa tabbas da akwai wanda yake bibiyar lamarinmu." Kai Mom ta gyaɗa tare da cewa, "Ikon Allah. Yanzu Wane makirin ne zai yi wannan aika-aika? Kai duniya! Kama Kubra Mom ta yi ta ce, "Kukan ya isa haka daughter, mu bi komai a hankali. Insha Allahu sai an gano duk wanda ya wannan aikin, sannan zai gamu da hukunci mai tsanani." Miƙewa na yi na nufi hanyar fita daga falon, wani hajijiya ne da ke ɗiba na, amma haka na daure na ci gaba da tafiya. Mom ne ta miƙe daga kan kujeran ta biyo bayana tana min magana. Juyowan da zan yi na ga wani irin duhu ya lulluɓe min idona, sannan kamar wacce aka hankaɗa baya. Baba Mai Zuma alherin Allah. Ya murje ya yi kumatu abin shi. Zaune yake a kan dardumar da yake shimfiɗe a ƙasan tiles ɗin falon. Ga dambun shinkafa wanda ya ji haɗi tare da tashin ƙamshi a gefe kuma Inna Saratu ne zaune ana fifita ma Baba Mai Zuma ba don ba fanka ba, sai don ƙarin girmama mai gidan nata. Lumshe ido ta yi ta buɗe shi ta ce, "Mai gida farin cikin zuciyata, so nake yi na ga ka zama wani big Alhaji, duk wannan ramar su kar ka ganka yanzu da kai ƙibar nan kamar ka rame." Gefen fuskarta ya shafo ya ce, "Gimbiyata, matuƙar zan dinga samun wannan tattalin daga gare ku to fa tabbas ina gaya miki, wataran sai an nemo mai sassaƙe ƙofar gidan nan. Don wannan kayan harka da ake ban ina samun cikakken gamsuwa daga iyalina, ga zaƙin magin da na ji an ƙaro min kamar wacce ta tsunduma a kogin zuma." Ya ƙarashe maganar da lasar leɓɓa. Rufe ido Inna Saratu ta yi ta ce, "Kai my oga, za ka rikita ni da yawa fa irin wannan koɗawa." Dariya yayi ya ce, "Ba za ki gane ba ne. Ni kaɗai na san me nake ji, ni kaɗai na san me nake kwankwaɗa." Rufe ido Inna Saratu ta yi ta ce, "Gaskiya ni kam kar ka lalata ni." Dariyan shi ma Baba Mai Zuma yayi ya ce, "Na nawa kuma?" Yau tun da Kakus ta tashi take jin jikinta wani iri. Haka dai ta daure ta ci gaba da sabgoginta, amma a ƙasan zuciyarta tana jin babu daɗi a jikinta. Fita ta yi ta nufi gidan gona don dubo Rabe. Ta kuwa yi sa'a ta same shi bai fita kai egg ba. Cikin gidan suka dawo tare. Sanda suka shiga cikin falo ta zauna kana ta dubi Rabe ta ce, "So nake yi ka kira min ɗiyar albarka, domin yau ji nake yi wani iri, kamar wani abu na faruwa da ɗiyata." Dariyar Rabe ya ce, "Kai Kakus, kin dai fara rikicin tsufarki kawai. Za ki ce ke daga kin ji jikinki ya amsa sai ki ce ba lafiya ba. To ni kam ba kuɗi a wayata, sai dai in za ki ba da 100 a siyo kati a kira Addar." Wani kallo ta yi mishi, "Ni ce ma zan baka kuɗin katin? To lallai yau na daɗa tabbatarwa kaina na yi babban rashi a gidan nan, inda 'yar albarka ce sai dai na ga kawai ta siyo katin ta sa tana kira min wanda nake so." Tana maganar tana matsar ƙwalla. Miƙewa ta yi ta nufi cikin gida tana tafiya tana surutai, a haka ta isa sashen Baba Mai Zuma. Baba Mai Zuma yana tsaka da more auren shi ya ji maganar Kakus. Zumbur ya miƙe tare da gyara kayan shi. Ya ce, "Hajiya ke ce tafe? Ai da kin sa an yo kirana. Yo ɗan nan ba dole ka ga na zo da kaina ba." Tana maganar tana ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Miƙewa Inna Saratu ta yi ta gayar da Kakus cikin girmamawa tare da fita a falon ta ba su waje don ta gana da ɗan nata. "To Hajiya, ina sauraron ki." "Yauwa Jamilu, daman so nake yi ka kira min yarinyar kirki. Yau hankalina ya yi gurinta. In ba na ji halin da take ciki ba ne hankalina ba zai kwanta ba." "To shi kenan." Wayar shi ya ɗauko a kan tebul ɗin da yake falon. Kiran layin ya yi ya shiga amma har ta tsinke ba a ɗaga ba. Sake kira ya yi still hakan ne. Sai da ya kira sau bakwai kafin Kakus ta ce ya bari haka. Dan da ya kira na farko Kakus cewa ta yi ya yi ta kira har sai an ɗauka. Kafin Mom ta yi yunƙurin riƙe Kubra, Amjad ne cikin zafin nama kafin ka ce me har ya iso gurin ya riƙe ta. Kan kujera ya kwantar da ita, fuskarta ya shafa tare da ƙura mata ido, "Baby, kar fa ki sa ma kanki damuwa akan wannan abun." Son dole ne fa abin ya tayar mata da hankali, domin kuwa wannan ba ƙaramar abu ba ne.
Inda ba mu san halinta ba, kai kana ganin duk da sharrin da aka mata in wani namijin ta samu ai yarda zai yi. Shi yasa ake cewa yana da kyau ma'aurata su nutsu su yi ma junansu kyakkyawar fahimta, wanda ko a gaba za a zo a ce wance ko wane ya yi abu kaza, to zai tsaya ko za ta tsaya ta yi dubi da irin halin mijinta ko matarsa, sai ya ga hakan da me ya dace. Kaga kamar yadda kai ka shaidi matarka, don Allah ku ci gaba da haƙuri da junanku. Sannan ku ci gaba da kyautata zamanku. Allah ya muku albarka, ya kare ku daga dukkan mai sharri, ya kaɗe fitina, ya toni asirin wanda ya wannan haɗin. Ido na buɗe, sannan har yanzu idona bai bar zubar hawaye ba. Mom, ni a sani na babu wanda na mishi wani abu, balle na ce ramako ya min. Mom, in ma mutum zai rama sai ya yi min irin wannan gingimemen sharrin? Ƙazafin zina fa aka min da aure a kaina, fi sabilillahi yaya kuke so na yi? Tun ina gida ban yi zina ba sai yanzu da na san yin hakan babban laifi ne, yin zina da aure, wa iyazu billahi. Wasu hawaye masu zafi suke sake zubo min. Share min Amjad yayi, "Baby, bana son wannan damuwan da kike yi. Ni nan na ɗaukar miki alƙawari nan da 2 days insha Allahu za a gano duk wanda ya wannan aikin. Ki kwantar da hankalinki." Kai na gyaɗa mishi tare da share hawayen fuskata. Direct Joko Photos ya nufa. Sama ya wuce ofis ɗin manaja. Jikin manaja na mazari don ganin Amjad da ya yi a ofis ɗinsa, don ya san waye Amjad ya kuma san mahaifin Amjad. Sannan uwa uba yana auren 'yar mataimakin gwamna. Kujera ya gyara mishi tare da gaida shi, "A ranka ya daɗe, ai da ka kira ni, na zo da kaina har gida. Allah ya sa aiki zan yi. In kuwa ta kasance hakan ne, da kuwa na fi kowa morewa." Kallon shi Amjad ya yi na sakan sannan ya ja numfashi. "Aiki nake so ka mun, amma ga irin wanda za ku mun, ko za ku iya?" Wayarsa ya ajiye a kan tebul ɗin gaban manaja. Ɗaukar wayar yayi ya ƙura ma hoton ido sannan ya ajiye ta kan tebul ɗin. "A gaskiya yallaɓai, ba mu irin wannan pics ɗin. Sai dai waje ɗaya ne suke yin irin shi a duk garin Bauchi. Nan ne kawai za a muku." "Ok, zan so ka ban address ɗin gurin." Rubuta mishi yayi tare da mishi godiya na zuwa studio ɗinsu. "Da fatan nan gaba yallaɓai za a ba mu aiki." Kai kawai ya ɗaga mishi sannan ya fita. Direct studio ɗin Rashos Photographer ya nufa. Tun daga ƙasa ake gaida shi amma bai amsa ma kowa ba. Ya dubi wani yaron shagon dan duk ma'aikatan gurin suna sanye da riga mai ɗauke da sunan gurin. "Ina ne ofis ɗin manaja yallaɓai?" "Bari ma jagora na kai ka." Gaba yaron studio yayi, Amjad yana biye da shi a baya. Manaja na tsaka da aiki ya ga shigowar Amjad ofis ɗinsa. Baki ya washe, "A lallai yau ina da manyan baƙi a gidan nan, sannu da zuwa. Ranka shi daɗe, barka da yammaci." Yauwa, bayan manaja ya masa iso ne ya zauna sannan Amjad ya ajiye wayar shi a kan tebul ɗin gabansu. "So nake yi a min irin wannan aikin but an tabbatar min a nan ne kawai za a iya min irin shi tabbas. Duk inda za ka je a garin Bauchi to fa dole ka dawo nan ma'aikatar. Matuƙar aiki irin wannan kake so," ya ƙarashe maganar murmushi ɗauke a saman fuskar shi. Na ganin su ne manya a yin foto a garin Bauchi. Baki Amjad ya taɓe sannan ya kaɗa kai, "So waye ne mai aikin, ko kai kake yi da kanka?" "No yallaɓai. Wani hazaƙaƙƙen yaro ne ke yin aikin. Shi yasa nake ji da shi domin ya ƙware ta wannan fannin." "Ok, za ka iya mishi magana ya zo mu je sai ya mana don sauri nake yi ana jira na." Wayar ofis ɗin manaja ya ɗauka ya danna wasu lambobi. Zuwa can aka ɗaga, "Ka zo ofis yanzu," yana faɗar haka ya kashe. Suna zaune aka turo ƙofar ofis ɗin, wani matashi ne ba zai wuce shekara 20 zuwa da ɗaya ba. Sake gaida Amjad ya yi domin ya gaishe shi tun shigowar shi gun. Manajan ne ya ɗauki wayar Amjad da take kan tebul ya nuna ma yaronsa. Ido yaron ya fitar don tsaf ya gane Amjad, sannan ya gane me ya zo yi. Amma ya yi imani yau sai ya gaya masa gaskiya, ko da kuwa wacce ta sanya shi za ta kashe shi.
Don tun da ya yi abin hankalinsa ba a kwance yake ba. Don ya tabbata duk wacce aka mata irin wannan sharrin to ba mai fitar da ita sai Allah. Na san kai kai wannan aikin. Ogan shi ya katse masa tunanin da ya fara. To yanzu yallaɓai ne yake son ka mishi irin shi. Ina so ka nutsu kar ka je ka yi garaje a samu akasi. Don yin hakan zai janyo mana babban hasara. Don haka ka kula sosai. Kai yaron ya ɗaga ma ogan shi tare da cewa, insha Allahu zan kiyaye. Ok, yanzu za ka bi shi da kayan aikinka domin a can za ku yi. Ka dai kula. Duban Amjad manaja ya yi, ranka shi daɗe, za ku iya tafiya. Na san ma insha Allahu ba za a samu matsala ba. Na gode ƙwarai da gaske. Direct Alice Hotel suka nufa. Daman already Amjad ya kama ɗaki a gurin, buɗewa ya yi suka shiga. Bayan sun zauna ya ɗauki wayar shi, bugu biyu aka ɗaga. Za ku iya zuwa yanzu. Ba a ɗauki lokaci ba aka yi knocking ɗin ƙofar. Tashi Amjad ya yi ya buɗe, wasu murɗa-murɗan matasa ne a tsaye a ƙofar. Hanya Amjad ya ba su suka shiga cikin ɗakin, sannan ya maida ƙofar ya rufe. Gaida Amjad suka yi cikin girmamawa, duban su yayi ɗaya bayan ɗaya ya ce, za ku iya fara aikin ku. Saukar mari kake ji tas, wanda ba wani ba ne yayi marin illa Amjad. Sake ɗauke yaron manaja yayi da wata irin zazzafan mari sanda ya mai biyar lafiyayyu. Sannan ya wurgo shi ƙasa ya juya musu baya. Zuciyar shi tana mai wani irin tafasa don in har ya ce zai ci gaba da dukan yaron nan ne, zai iya kashe shi a yanda yake jin zuciyarsa. Don haka cikin murya mai amo ya ce, ku tambaye shi. Jibgar shi suka fara yi, yaron oga yana karewa, da yake sun fi shi yawa ba zai iya da su ba. Sanda suka tabbatar da ya jigata sannan suka ƙyale shi. Wayar Amjad suka nuna mishi pic ɗin. Ɗaya ya ce, ko za ka gaya mana wa ya sa ka yi wannan hoton? Shiru yayi ya ƙi cewa komai sanda ya take masa yatsun ƙafar shi da wata shegiyar takalmin shi ne. Ihu ya sanya, wallahi zan gaya muku. Ɗaga takalmin ya yi daga kan hannun shi. Muna sauraron ka. Ranar Laraba ina zaune a studio sai ga Jamsi gindin zogale, don haka ake ce mata. Ta same ni da buƙatar tana so na mata aiki, ko nawa ne za ta bani. Direct na ce mata ba ma yi, don ba ma irin wannan aikin a studio ɗinmu. Oga a koda yaushe yana gargaɗin mu akan irin wannan harkan ba abun ƙwarai ba ne matuƙar ba mace da namiji ne suka yarda a musu hakan ba. Duk da ni kuma a lokacin ina cikin matsananciyar buƙatar kuɗi, don ƙanwata tana asibiti za a yi mata aiki kuma ana neman 300,000. Daga ni har iyayena ba mu san a ina za mu samu wannan kuɗin ba. Don haka na ce mata aikin na da wuya kuma oganmu ma baya son mu ke yin irin wannan aikin. Murmushi ta yi min tare da nuna kanta tana mai tabbatar min matuƙar na mata yanda ya kamata za ta bani kaf kuɗin da nake nema na aikin da za a ma ƙanwata. Da mamaki na ɗago ina kallon ta. Ta ce, yes, sanda na yi binciken ka tsaf don na san ba ku irin wannan aikin a nan. Shi ya sa na fara neman sanin wanene kai. Don matuƙar ka ƙi yi min wannan aikin tabbas zan sa a kashe maka mahaifiyarka. Ƙanwarka kuma na sa a ƙarasa ta. In kuma kana ganin wasa ne ka gwada ƙin yi min aikina ka gani. Wani duba na mata na ke ɗin wace ce da zaki min barazanar banza? Bata kula ni ba sai ma wayarta da na ga tana daƙila. Juya min da fuskar wayar tai. Ba wata ba ne a ciki sai gidanmu yanda mahaifiyata take da zama. Ga wasu manyan maza suna kewaye da ita sannan ta sake nuno min wani bidiyo ga ƙanwata da take asibiti ita ma wasu maza ne a kewaye da gadonta. Ido na ɗago wanda suka cika da hawaye na ce, ki yi wa Allah kar ki yi musu komai. Dariyar mugunta ta min, matuƙar kana son na rabu da iyayenka lafiya to tabbas sai ka amince da buƙatata, ka yi min abin da na saka ka. Ni kuma na ma alƙawari zan biya kuɗin aikin ƙanwarka. Dubanta ne tabbas in na yi hakan zan ji daɗi ganin na biya ma ƙanwata kuɗin aikinta, sai dai kash kuɗin zai kasance ba ta hanya mai kyau na samu ba.
Ni kuma bani fatar ciyar da ahalina da haram. Tabbas kana da zaɓi, ko ka yi aiki ko na aika ahalinka lahira. Shiru ne ya biyo baya, sannan na dube ta na ce, na amince, amma ki sani hakan ba abu ne mai kyau ba, kuma alhaki yana kanki. Tafiya da ni suka yi don gurinsu na kwana. Da sassafe muka nufi gidan wacce zan yi aikin a kanta. Fita ta yi ta ce ni kuma na zauna a motarta na yi aikina. Ba ta shiga gidan ba, neman guri ta yi ta ɓuya yanda ba za a ganta ba. Bayan kun fito ne na yi wannan hotunan, da shi na yi amfani, sannan ita ta bani hoton tsohon saurayinta wanda ta ce ya ci amanarta ne ya bar ta. Don haka a haɗa da shi yanda in ka tashi nemowa shi za ka nemo ka ci mishi mutunci. A ina take da zama? Sannan ka ba su lambarta tare da adres ɗinta. Ya yi maganar ba tare da ya juyo ba. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanto muku wannan littafi. Kada ku manta da subscribe, like, sharing a group group.